Assalamu alaikum warahmatullah. A darasinmu na yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bacin mun danna enter mun dawo ƙasa, in muka lura cewa za mu ga rubutun ya cire. Za mu yi amfani da alamar N domin nuna wannan alamun sign ɗin naira. Misali, kun ga nan cewa babu wannan layin, ya fita gaba ɗaya. Yanzu za ka danne kan N ɗinka, ma'ana kamar yadda muka ce in za ka yi highlighting, kana nufin za ka yi misali in ka zo ka danne kan wannan N ɗin, kana so ka yi selecting, gashi nan za a nuna select all ko kuma select ita kaɗai. To in gaba ɗaya document ɗin za ka canza, za ka yi selecting ɗin document ɗin gaba ɗaya, amma tunda ita kaɗai za mu yi amfani da ita, za mu yi select kawai. Mun zaɓe ta, gashi mun zaɓe ta. Sai mu koma wajenmu na home, sai mu duba wannan mai alamar zane ɗin nan, sai mu taɓa. Yanzu in kun lura cewa, za ku ga cewa alamun naira ta bayyana. Wannan shine amfanin waɗannan wurare kamar haka: size na ƙara rubutu, amfanin Control V, amfanin Control I italic, da Control U, wannan Control U underline. To insha Allah za mu je ga alamomi kamar haka. Akwai text color, akwai wannan highlight. Wannan alamar za mu yi amfani da text color da highlight da multiple. Su waɗannan abubuwan za mu ga menene amfaninsu. Ita wannan highlight, kamar yadda in za muka yi highlighting ɗin abu muka taɓa shi, za mu ga ya za mu fara dai da farko da wannan text color. Za mu canza rubutun mu kala. Za mu zo mu zaɓi wannan rubutun na sama da muka taɓa. Gashi mun zaɓi font technology. Wane kala muke so ya koma? Ga kaloli nan daban-daban daban. To bara mu sa masa ja mu gani. Kun ga ya koma ja. Bara mu ƙara mai kore, ya koma kore. Bara mu dawo da shi blue, ya koma blue. Bara mu dawo da shi baƙi, ya koma baƙinsa. Bara mu dawo da shi wannan kalan. Yawwa, kun ga ya koma. To sai mu zo ga wasu kalolin su ma daban-daban, muna so mu caccanza. Ga su nan dai, mun mai da shi ja. To bara mu koma baya, ga kibiya nan, za mu danna mu koma baya. Ita wannan kala da ta highlighting ce ta wajen selected. In ka canza ta, za ka canza kalar selected. Ka ga wannan canza kalar selected ɗin ta canza, ta koma wannan, ta koma wannan. To bara mu dawo da ita ta ainihi. Wannan kenan. Mun dawo da ita ta ainihi kalar select. Mun dawo da ita ta ainihin kalar ta. Sai mu koma baya. Za mu zo mu ga meye wannan amfanin wannan rubutu. Shi wannan rubutu da kuka gani an sa multiple, a cikin Microsoft Word akwai shortcut ɗinsu da ake cewa wasu control guda uku wanda ake amfani da su: Control wannan left, Control right, Control J justification, Control U L kai left, shi ake kira ka dawo da rubutu gefen ka na hagu. Control right, ka ɗau rubutu ka mai da shi gefen ka na dama. Control U bayan Control E center kenan, ka dawo da rubutun ka tsakiya. Control J ka justification ɗinsa, ka daidaita shi, kowanne ba wani layi da ya fi. Kamar misali nan rubutun yana control right. Daman duk wani rubutu da ake na boko yana daga hannun oh sorry, control left, yana Control L kai, wanda ake yin shi daga hannun hagu, shi ake kira da Control L. Shi yanzu muke kai. To za mu duba ya za a mai da shi ya koma tsakiya. In kana so ka yi rubutu kana so ya tsaya a tsakiya, ya za ka mai da shi? To shi a kwamfuta ana kiransa wannan da Control E, center kenan. Zan taɓa wannan alamu wadda za ku ganta ta gaba, ita ce ga ta nan. Kun ga rubutu ya dawo tsakiya. Yanzu rubutu yana tsakiyar fejin mu. Kun gani, yana tsakiyar fejin mu. To sai mu mai da shi control right, a Control L shine right kenan, kamar da rubutu zuwa hagunka na dama. Mun taɓa, kun ga rubutun mu ya koma can ƙarshe daga ɓangaren dama.
Sai mu duba mu gani. Sai control na gaba shine justification, ka tsaida rubutu a tsakiya, shine Control J, justification, ka tsaida rubutu a tsakiya, ba wanda ya fi wani. Rubutunmu nan yana tsakiya, ba inda ya fi wani waje daga wani gefe. Wannan haka ba za ku fahimce shi ba saboda ba da rubutun document da yawa. Inda mun yi rubutun document da yawa, to shine za mu yi amfani da shi mu tsaida shi wannan rubutu a tsakiya. To amma me, tunda ba mu da document da yawa, za mu bar shi haka. In mutum yana son ya ƙara gwadawa ya gani, to ya buɗe document mai yawa. Sai waɗannan alamomi, symbols ɗin, gashi normal, heading 1, heading 2, heading 3. Me ake kira da heading? Kamar a kwamfuta, kamar kai, sorry, kamar a rubutun jarida, 'yan jarida suna da heading, headline, story headline. To shi wannan heading 1 da heading 2 da heading 3 ana amfani da su ne wajen yin amfanin rubutu na jarida, wanda in ka sa heading ɗin za ka ga rubutunka na farko shine manya-manya sosai. Amma in kuka duba ba za ku ga normal rubutu shi da shi za mu rinƙa amfani, tunda mu nan ba wai aikin jarida muke koyarwa ba, muna koyar da yanda ake amfani da application ɗin. Insha Allahu a darasinmu na yau za mu tsaya a nan wajen. Insha Allahu a darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.